Illar da lemon tsami yake da shi shi ne, masana lafiya sun ce duk da amfanin da lemon tsami yake da shi da dama a jikin mutum, amma kuma zai iya yi wa wasu illa, musamman ga masu ciwon olsa. Lemon tsami yana ɗauke da sinadaran acid sosai, kuma olsa ciwo ne da baya son acid, wanda idan mutum yana da olsa ya sha za ta iya tashi. Ƙwararriyar likitar abinci a asibitin Wuse, Hajiya Jummai, ta ce shan lemon tsami ya danganta da lafiyar mutum, domin duk abin da yake da amfani ga wani yana kuma iya zama illa ga wani. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Muhimmancin lemon tsami ga lafiyar maniyyi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji mahimmancin lemon tsami wajen inganta lafiyar maniyyi. Lemon tsami yana cikin muhimman 'ya'yan itace da likitoci suka ce suna da mahimmanci sosai a jikin ɗan adam saboda sinadaran da ke ƙunshe a cikinsa. Akwai nau'in lemon tsami daban-daban a sassan duniya, amma wanda aka fi sani shi ne ƙarami mai tsami, musamman a Afirka da yankin Asiya. Mujallar Lafiya ta Healthline a wani cikakken bayani da ta wallafa game da lemon tsami da amfaninsa, ta ce lemon tsami yana ɗauke da sinadaran bitamin C sosai. Kusan yana samar da kaso 20 na buƙatar mutum. Yana kuma ƙunshe da sinadarai na iron da calcium da vitamin B da potassium da magnesium. Sannan kuma lemon tsami yana ƙunshe da sinadaran da ke hanawa ko rage lalacewar ƙwayoyin halitta a jikin ɗan adam da ake kira da antioxidant da Ingilishi. Binciken ya bayyana cewa ci ko shan lemon tsami yana ƙara ƙarfafa garkuwar jiki, yana kuma rage barazanar kamuwa da ciwon zuciya da kansa da ciwon ƙoda da kuma inganta lafiyar fata. Shin lemon tsami na tsinka maniyyi? Wasu mutane sun daɗe suna ganin cewa shan lemon tsami yana illa ga rayuwarsu ta aure, inda tsakanin al'umma ko kuma a al'adance ake bayyana cewa lemon tsami yana tsinka maniyyin namiji. Wani lokaci ma akan faɗa wa mutum cewa shan lemon tsami yana rage ƙarfin sha'awa ga maza da mata da kuma rage ƙarfin mazakuta. Sai dai Hajiya Jummai Hassan, ƙwararriyar likita kan abinci da ke asibitin Wuse a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta bayyana cewa baya ga amfanin lemon tsami a hanyoyi daban-daban na lafiya, yana kuma ƙara inganci da gyara maniyyin mutum. Ta ce lemon tsami yana da amfani da yawa, ana amfani da shi ta hanyoyi daban-daban wurin sha da kuma abinci. Yadda mutane suka ɗauka cewa lemon tsami yana da matsala ga ma'aurata ba haka ba ne, domin yana da amfani a jiki sosai. Domin wani bincike ya nuna cewa idan ana shansa ba da yawa ba yana gyarawa da inganta maniyyi. Ɗan ruwan lemon tsami da ake matsawa a ruwa ko a shayi a sha bai kai yawan da zai tsinka maniyyi ba, sai dai ya gyara da inganta shi. Na san duk yadda ake shan lemon tsami ba a matsa shi har rabin kofi zallarsa a sha, amma ɗan matsawa kaɗan ba shi da wata matsala ga lafiya ko tsinka maniyyi kamar yadda ake cewa, in ji ƙwararriyar likitar abincin. Sai dai kuma ƙwararriyar likitar ta ce shan lemon tsami da yawa a lokaci ɗaya yana iya tsinka maniyyi, musamman ga masu son ƙayyade iyali kamar waɗanda ba sa son haihuwa. Ta ce akwai binciken da aka yi a Australia wanda ya nuna cewa yawan shan lemon tsami adadi mai yawa a lokaci guda yana iya tsinka maniyyi. Idan an yi amfani da shi a jikin kafin jima'i ko kuma a matse ruwansa sosai a sha, zai iya tsinka maniyyi. Shansa ne da yawa lokaci ɗaya ne ba a so, kuma duk abin da ya yi yawa yana da matsala, amma ba ya da wata matsala ga ma'aurata.
Wasu amfanin lemon tsami a jiki: Lemon tsami na kashe ƙwayoyin cuta a baki da magance warin baki. Lemon tsami yana maganin mura musamman a maƙoshi. Lemon tsami yana daidaitawa da sassauta jiki ga wasu. Yana rage ƙiba sosai. Lemon tsami na gyara jini musamman idan akwai guba a jinin. Lemon tsami na ƙara inganta garkuwar jiki. Lemon tsami yana tasiri a kan cutar kansar mama ko ta maza ko kansar ciki. Yana maganin ciwon ƙashi da naman jiki da gaɓoɓi duk yana taimakawa. Yana da amfani sosai ga lafiyar mata, musamman gyara fatan jiki. Yana ƙara hasken jiki da fata. Yana da ɗanɗanon da ake so a baki da ke da lafiya sosai ga jiki. Yadda lemon tsami yake da sinadarai a cikinsa kamar vitamin C da potassium da magnesium, ana amfani da shi ta hanyoyi daban-daban. Likitoci sun ce ana son mutum idan ya tashi daga bacci ya sha lemon tsami, ya matsa a cikin ruwa a kofi ya sha. Dr. Jummai ta ce an fi son mutum ya matsa lemon tsami ya sha a ruwa maimakon gahawa, domin a cewarta, gahawa na ture sinadaran da ke jikin mutum a fitar a fitsari, amma idan lemon tsami aka sha, sinadaran za su zauna a jikin mutum da za su yi masa amfani a jiki. Sannan an fi son mutum ya matsa lemon tsami a ruwan ɗumi a sha a kullum. Ba a son mutum ya dinga matsa zallar lemon tsami ya cika kofi ya sha, amma idan za a ɗan matsa kaɗan a sha yana da amfani sosai ga lafiyar jiki. Lemon tsami ana son a sha shi da safe da kuma idan za a ci kifi ko a salad a matsa a ciki. Illar da lemon tsami yake da shi shi ne, masana lafiya sun ce duk da amfanin da lemon tsami yake da shi da dama a jikin mutum, amma kuma zai iya yi wa wasu illa musamman ga masu ciwon olsa. Lemon tsami yana ɗauke da sinadaran acid sosai, kuma olsa ciwo ne da baya son acid, wanda idan mutum yana da olsa ya sha za ta iya tashi. Ƙwararriyar likitar abinci a asibitin Wuse Hajiya Jummai ta ce, shan lemon tsami ya danganta da lafiyar mutum, domin duk abin da yake da amfani ga wani yana kuma iya zama illa ga wani. Haka kuma akwai mutanen da jikinsu ke zaɓar nau'in abincin da yake so, wasu za su iya shan lemon tsami ya sa su amai ko kuma zafin zuciya da kumburi, kamar yadda bayanan mujallar lafiya ta Healthline suka nuna. Wannan su ne jerin amfani da illoli ga amfani da lemon tsami. Da fatan wannan bidiyo zai amfanar.